Amma akwai abubuwan da dole sun fi ƙarfinsu, sun kasa su ainihin wato samar da nasu. Misali, sunayen abubuwa da Musulmi suka rinka sawa, kamar alkaline. Alkaline a cikin chemistry Musulmi ne suka sanya sunan. Da suka koma sai zama ba za su iya cire alkaline su sanya sunan wani abu ba, sai suka bashi a haka. Haka alcohol da duk ire-iren waɗannan abubuwa, sunayen kanwa ne, sunayen abubuwa na chemistry ne, sai suka basu a haka. To sai sunayen professors da waɗannan researchers Musulmi waɗanda suka gano waɗannan abubuwa, su ma sai suka kasa su cire su sa nasu, domin kuma a ilimi ba zai yi wani wanda bai yi abu ba kawai saboda ƙarya tarihi zai zo ya ƙaryata ka. Sai suka ga abin ya musu nauyi. To shi kenan, yanzu su ci gaba da barin sunan wane, Al'imam Albattani shi ya gano wannan. Sai suka ce a'a, a yi corrupting sunan, ka a ce Battani, sai su ce Batatios. Batatios. Al'imamu Fakhruddin Razi, sai su ce Rezes. Muhammad Arrazi, sai su ce Rezes. Sai suka bi sai suka yi corrupting, suka ainihin gurɓata sunayen, sai zama kai in kana karatu, in ka san wannan ɗin, ka zo ka san wannan, ka san cewa waɗannan abubuwan namu ne. Ko kun fahimta, jama'a? To amma ya aka iya? To daga baya sai suka nemi duk wanda yake son wannan ilimi ya taho gurinsu. Bayan sun cancanza waɗannan sunaye ko sun gurɓata su, sai kuma sai suka shigo da wasu irin al'adu nasu na addinansu, da wasu irin rantsuwoyi nasu, da wasu irin ƙa'idoji nasu, da kuma sanya suturu irin nasu. Misali, during graduation, 'ya'yan Musulmi suna sanya alkyabba ne da rawani ranar da za a yi graduation kenan. Da suka tashi sai suka ainihin ɗauko irin rigar da reverend fathers suke sawa, sai suka ce to shikenan, tunda Musulmi lokacin yaye ɗalibai suna sa alkyabba da rawani, to su kuma shikenan a ɗinka riga irin ta fastoci. Ita ce aka kawo mana har nan. Kana Abdullahi ko Ibrahim, ranar da za su yi graduating naka diploma level, degree, har ya kai yanzu 'yan secondary, sai ka ga su ma ana ɗinka musu irin wannan riguna na Kiristoci. Haka ne, shine tarihin abu. Da suka taho, yadda sunaye yake na hierarchy shugabancin makaranta, ma'ana wannan shine shugaban makaranta, al'amid, wannan shine kaza. Da suka tashi sai suka ce duk su ciccire, su ɗauko mukamai na coci su sa. Sai ka ji dean, sai ka ji HOD, duk waɗannan mukamai ne na coci. Sai suka kawo, sai suka sa in their academic system. Suka ce kuma dole ka bi, you have to abide with their rules and regulations, saboda nasu ne. 'Ya'yan Musulmi da Musulmi galibi ba su san waɗannan tarihin ba. Shi yasa dole sai ka ga yaranmu suna narkewa a cikin waɗannan abubuwan, amma babu alaka. Misali yanzu, me yasa dole sai ka sa bakar coat za ka je defending case a kotu as a lawyer? Addininsu ne. Babu dalilin da zai sa na yi ilimin lauya da babban riga ba zan iya zuwa in tsaya ba. Sai a ce eh, ai yau baka sawo coat ba, baka sawo coat, ma'ana yau baka yi shirin kare shari'a ba, don haka ba za ka tafi da farar riga ko kuma doguwar riga ko malin a matsayinka na lauya ka je ka yi aiki a kotu ba. Sai a ce accountant ga irin rigar da zai sa. Shin kuɗin ba za su kirgu ba ne sai in ya sa coat? So sun shigo da al'adunsu da addininsu. Me nake so in ce kenan? Yanzu mu ma idan muka gina makaranta, ya kamata mu shigo da al'adunmu da addininmu.